A sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyo da za mu sake muku, inda dai cikin hukuncin Ubangiji dai aka yi nasarar kama wannan matashi da kuke gani, wanda da ya yi yunƙurin kashe shahararren malamin addinin Musuluncin nan daga can yankin jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya, wato Sheikh Bashir Ahmad Sokoto, inda za ku ji irin yadda matashin ya bayyana waɗanda suka turo shi. Jim kaɗan dai bayan da matashin ya ƙoƙarin shiga cikin gidan malamin Sheikh Bashir Ahmad Sokoto, inda daga bisani dai al'umma suka yi tare-tare, inda matasa suka fito har aka samu nasarar cafke wannan matashi, wanda dai bai kai ga kashe shahararren malamin Sheikh Bashir Ahmad Sokoto ba, wanda kuma daga bisani, kamar yadda za mu sako muku cikakken bidiyon, sai dai ku ji irin yadda matashin ya wasu bayanai akan waɗanda suka turo shi. Sannan dama haka zalika dai malam ya jima yana bayyana wa kan cewa akwai waɗanda suke son su ga sun ga bayan shi a wannan gidan duniya. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo da irin kalaman da malamin yayi da kuma irin kalaman da shi makashin yayi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe, sannan kuma da Allah za mu so da ku share na wannan bidiyo. Ku dai kawai ku danna mana subscribe din da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon.
Allah ka sani. Wallahi ka san Allah ka.
الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Allahu akbar.
Wannan wani bawan Allah ne ya shigo unguwanmu lafiya lau, babu alamu hauka, babu komi. Yana zo bakin ƙofar gida na sai tuɓe.
A shi kai.
Da nan ya shiga abubuwa na hauka.
Kana amsa ko?
Daga baya da mutane suka zaburan mishi, ya ce turo shi an kai ya kashe malam. Wat turo shi? Yace Sani Yabo.
Faɗi da bakin ka, suwa na turo ka? Dawa dawa.
Sani Yabo.
Dawa kuma.
Sani Magaci.
Dawa kuma.
Tambar Yabo AIG.
Sun ka ce ka to kai mi inda mallam.
Hada mutane gaskiya.
Eh?
Sun ka ce in tuwan kashe mallam.
Ka kashe mallam.
Don haka jama'a, kun ga abin da nake faɗa muku, kuma wannan ya zama shaida.
Dama malam ya jima yana bayyana wa akan cewa ana ta yunkurin kashe shi, wanda ba ku manta ba dai a baya ma hatta iyalan malam, wasu daga cikin iyalan malam sai da suka fada cikin komai yan bindiga, wanda sai da malam ya sha da kyar kafin har Allah ya bashi nasarar kuɓutar da yan uwansa. Malam ya sha maganganu akan cewa tabbas ana ta yunkurin kashe shi, wanda hakan ne ma ta sa malam yake ganin cewa kamar ya dace ya tsaya takarar neman gwamnan jihar Sokoto, inda kuma dubbannin masoya da magoya bayan malam suka goya masa baya. Shi dai wannan matashi ya yunkurin kashe malam ne, wato Sheikh Bashir Ahmad Sokoto, a inda yake ƙoƙarin shiga gidansa, inda aka samu nasarar mutane unguwa suka fito kunsa kwakwatansu tare kuma da samun nasarar tafke wannan matashi, wanda hakansa bai kai ga cimma ruwa ba, wato dai wanda mummunar aniyarsa da ya zo da shi akan malam, hakan bai sa aniyarsa ta cika ba, har matasan unguwa suka fito, inda suka samu nasarar tafke shi da kuma masa dukan tsiya, wanda daga bisani kuka ji irin yadda ya bayani akan cewa turo shi aka yi domin ya zo ya hallaka malam hallahira, kamar yadda matashin ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyo da muka sako muku. Kun dai ji irin kalamai da matashin yayi, kuma haka zalika kun dai ji irin yadda malam ya ƙara bayyanawa kan cewa tabbas dama ya sha faɗa ana yunƙurin ganin cewa sai an hallaka shi. To yanzu dai gashi gaskiya ta tabbata, an samu nasarar kama shi. Kuma haka zalika kun dai ji irin yadda ya ambato sunan wasu mutane uku daga cikin waɗanda suka sa a kashe. To amma sai dai kuma a wani rahoton wasu suna ganin cewa kamar akwai mutumin da makashin ya ambata wanda kuma kamar ya jima da rasuwa. Sai dai muke buƙatar ƙarin bayani daga al'ummar yankin jihar Sokoto akan wannan al'amari. Tabbas dai wannan karan dai a yau malam ya tsallake rijiya da baya. Muna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da ƙara tsare malam da sauran musulmai da kuma sauran malamanmu waɗanda dai ake yunƙurin ganin dole dole sai an ga bayan su. Wannan kenan irin abubuwan da ya faru da malam. Bari kuma mu koma irin abubuwan da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya, inda dai za ku ji wato tsohon shugaban rundunar sojojin ƙasar, tsohon shugaban rundunar sojin ƙasa ta Najeriya, Tukur Yusuf Buratai, ya bayyana cewa kada a ɗora masa alhakin rashin bayyana sunayen mutanen da ake zargi da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya.
Kamar yadda a baya Tukur Yusuf Buratai ya bayyana kan cewa akwai masu ɗaukan nauyin ta'addanci a Najeriya, wanda hakan ne yasa har yanzu dai aka gaza shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaron. Buratai ya jaddada cewa waɗannan mutane sanannu ne kuma suna nan a raye cikin al'umma, amma hukumomi da abin ya shafa suna dalilansu na rashin bayyana sunayensu ga ɗaukacin jama'a, kamar yadda Tukur Yusuf Buratai ya bayyana. Da yake magana a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels a jiya Juma'a, a ranar Juma'a, Janar Tukur Yusuf Buratai ya bayyana cewa ba za ku ce ni ne ya kamata in ɗauki alhakin bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci ba. Hukumomi da abin ya shafa sun san dalilin da ya sa ba a bayyana sunayen ba. Ya kamata a ɗauki mataki. Waɗannan mutane suna nan cikin al'umma a yau kuma an san su, kuma suna ci gaba da gudanar da al'ummarsu a cikin al'umma na yau da kullum. Bai kamata a bayyana sunayen saboda dalilai na tsaro. Ya ƙara da cewa shi yana ɗaukar alhakin abubuwan da suka shafi ayyukan rundunar sojin ƙasa ne kawai kai tsaye, banda waɗanda suka shafi sauran hukumomi. Buratai ya kuma yi ƙarin haske kan takaddama da ake yi game da shirin gwamnati na gyaran tarbiyyar tubabbun 'yan tada ƙayan baya 'yan haramun tare da mai da su cikin al'umma. Ya bayyana cewa wannan shawara ce ta gwamnati, ba wai ta soja ba. A cewarsa, shirin da sojoji suka yi tun farko a shekara ta 2016 shine ba 'yan ta'adda wa'adin miƙa wuya, sannan a miƙa su ga hukumomin da suka dace domin gyara halinsu. Bugu da ƙari, tsohon jakadan ya nuna damuwarsa kan ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta, inda ya kira da a ƙarfafa tattara bayanan sirri domin yaƙar ta'addanci. Ya kuma buƙaci gwamnati da ta ɗauki ƙarin jami'an tsaro domin inganta tsaron rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a cikin faɗin ƙasar ta Najeriya. An daɗe ana kira ga gwamnatin tarayya da ta bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci, kuma har yanzu ana ci gaba da yi, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Tun a shekara ta 2021 gwamnatin tarayya ta sanar da cewa ta gano wasu mutane da ƙungiyoyi da ke tallafawa ta'addanci, lamarin da ya sa jama'a ke sa ran jin sunayensu su ji waɗannan suwaye ne suke taimakawa wa'innan 'yan tada ƙayan bayan, amma kuma har yanzu dai gwamnati ta ƙi ta bayyana sunayensu. Hukumar lura da hada-hadar kuɗaɗe ta ƙasa NFIU ta taɓa nuna cewa ta gano wasu hanyoyin hada-hadar kuɗaɗe da ke da alaƙa da ta'addanci, amma har yanzu ba a bayyana sunayensu ba. Irin yadda 'yan Najeriya ke ganin cewa me yasa tunda an gano sunansu, matuƙar idan su ake a kawo ƙarshen matsalar, me yasa ba za a iya bayyana sunayensu kowa ya ji ba? A halin da ake ciki har yanzu dai ƙasar ta Najeriya tana ci gaba ne da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, duk da dai ga zaɓe yana ci gaba da gabatowa, amma kuma har yanzu dai gwamnati irin alƙawaran da ta ɗauka akan cewa za ta iya kawo ƙarshen ta'addanci da ya jima yana addaban Najeriya, musamman ma arewaci, har yanzu dai gwamnati ta gaza shawo kan ƙarshen wannan matsaloli, inda matsalolin kusan kullum ƙara girmama suke, kusan kullum dai matsalolin ƙara sauya sabon salo suke, wanda a yanzu dai ga kuma rikici ya ƙara rincaɓewa a can yankin jihar Jos, wanda kuma shi kuma wannan rigimar ba wai tsakanin 'yan ta'adda ba ne, a'a, tsakanin mazauna dai garin ne dai masu da Kiristoci da kuma Musulmai, inda dai a tsakanin su ake ci gaba da samun rashin jituwa da kuma rashin fahimtar juna, inda ake ci gaba da gwabza kashe-kashe da kuma jima wasu munanan raunuka, wanda dalilin haka ne yasa gwamnatin jihar ta sanya curfew saboda dai a samu sauƙi. Amma kuma duk da haka har yanzu dai an gaza shawo kan wannan al'amari. Har yanzu dai matsalar taɓarɓarewar tsaro tana ci gaba ne da ƙara addabar ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma a yankin Sokoto an yada wasu rahotanni masu ikirarin cewa 'yan bindiga sama da mutum 150 sun nitse a cikin kogi a jihar Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Rahotanni sun ikirarin cewa 'yan bindigan sun nitse ne bayan da jirgin ruwan da suke ciki ya gamu da hatsari. Mazauna yankin, rundunar 'yan sanda da hukumomin NIWA sun yi magana kan gaskiyar lamarin da aka ta yayaɗawa. Hukumar kula da sufurin ruwa ta ƙasa NIWA ta yi martani kan rahotannin da ke cewa 'yan bindiga 150 sun nutse cikin kogi a Sokoto. Hukumar NIWA ta ƙaryata rahotannin da ke ikirarin cewa kimanin 'yan bindiga 150 ne suka nutse a hatsarin jirgin ruwa a yankin Sabon Gida na ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto a arewacin Najeriya. Jaridar Punch ta ce shugaban NIWA mai kula da ofishin shiyar Sokoto, Bello Bala, ya yi watsi da rahoton a matsayin ƙarya a ranar Litinin 23 ga watan Maris na shekara ta 2026 a yankin jihar Sokoto. Bello Bala ya ce babu wani lamari makamancin haka da ya faru, inda ya ƙara da cewa kogin da aka ambata ba hanyar ruwa ce da jirage ke iya bi ba. Ya yi kira ga kafofin yaɗa labarai da su kiyaye wajen yaɗa labaran ƙarya, sannan su riƙa tantance labarai daga majiyoyi masu inganci tare da tabbatar da cewa hukumar a shirye take ta bayar da ƙarin bayani akan kowane lokaci.
Saɓanin irin jita-jitan da ake ci gaba da watsa kafafen sada zumunta akan cewa 'yan bindiga mutum 150 ne suka nutse a cikin ruwa. Don haka babu wasu 'yan bindiga da suka nutse a cikin ruwa, kamar yadda Bala ya bayyana, sakamakon irin jita-jita da mutane suke ci gaba da yayatawa akan cewa 'yan bindiga sun nutse a cikin ruwa.